Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labaran duniya.
Da sanyin safiyar Lahadin nan wani jirgin saman fasinjan Boeing 737 ya yi haɗari a ƙasar Koriya ta Kudu. Wani samame da sojin Isra'ila suka gudanar da ya kaikaici mayaƙan Hamas ya tilasta rufe wani babban asibiti a arewacin Gaza. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya nemi gafarar takwaransa na Azerbaijan.
To, kanin labaran duniyar kenan. Mazauna garuruwan da ke kan iyakar Najeriya da Nijar na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan cece-kucen da ake yi tsakanin hukumomin ƙasashen su biyu dangane da zargin samarwa sojojin Faransa matsuguni a Najeriya, zargin da hukumomin ƙasar suka musanta.
Ce akwai sojoji na Faransa, amma dai gaskiya ba mu gansu ba, amma sojoji namu sati 2 da sun kauce ma mun gansu hannan gaskiya motoci da yawa.
A jamhuriyar Nijar ɗin har ila yau an kammala wasan kokawar gargajiya inda sabon zakara ya bayyana bayan doke mai riƙe da takobin, wato Abdu Kadiri. Za ku ji wane ne. Sannan Sulaiman Mumuni Barma zai shigo mana da shirin Dandalin 'yan Jarida, wanda shi ma ya duba batun tankiyar diflomasiya tsakanin Najeriya da Nijar. To amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Lahadi wani jirgin saman fasinja ya kama da wuta bayan da ya kuskure hanyar shi a wani filin jirgin saman ƙasar Koriya ta Kudu, inda ya bangaji wata katangar kankare lokacin da giyar gaba da ake sawa yayin saukar jirgin ta ki aiki. Da dama daga cikin mutane 181 da ke cikin jirgin sun mutu a hadarin da ya kasance mafi muni da ɓangaren sufurin jirgin saman ƙasar ya taba gani. Jirgin saman fasinjan na Jeju ya yi hadarin ne a sa'ilin da yake ƙoƙarin sauka a garin Muan mai nisan kimanin kilomita 290 daga kudancin birnin Seoul. Ma'aikatar sufuri ta ce jirgin na samfurin Boeing 737 800 yana da shekaru 15, ya kuma dawo ne daga Bangkok yayin da hadarin ya afku da misalin ƙarfe 9:03 na safiya.
이번 사고 원인은 버스 스트라이크 발생 현상 등
Shugaban hukumar kashe gobara a ƙasar ta Koriya ta Kudu Lee Jong kenan yake cewa muna tunanin tsuntsu ne ya janyo haɗarin ko kuma yanayi mara kyau. Amma nan gaba bincike zai bayyana mana abin da ya haddasa haɗarin. Hukumar kashe gobara ta Koriya ta Kudu ta ce akalla mutane 177, mata su 84 da maza su 82 da wasu mutum 11 da ba a gane jinsinsu ba a nan take suka rasa ransu. A ranar Asabar Ukraine ta ce ta kai hari kan wani wurin ajiye makamai na jirage marasa matuƙi a yankin Oryol na Rasha, da ta ce ya karya lagon Rasha matuƙa wajen ƙaddamar da gaggan hare-hare na jirage marasa matuƙi a kan Ukraine. Babban janar ɗin sojin Ukraine ya faɗa cikin wata sanarwa ta kafar Telegram cewa dakarun saman Ukraine ne suka kai wannan harin. Sanarwar ta ƙara da cewa a sakamakon harin an yi nasarar lalata makeken ginin kankare na wurin ajiyewa da gyaran jirage marasa matuƙi samfurin Shahed Kamikaze. Ya ce wannan aikin da sojoji suka gudanar ya yi matuƙar rage ƙarfin makiya wajen kai hare-hare ta sama da jirage marasa matuƙi kan gine-ginen fararen hula a Ukraine. Moscow dai bata ce uffan ba dangane da kai harin. Rasha ta riƙa kaddamar da hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi a Ukraine a tsawon watanni 34 da ta kwashe da mamayar da ta yi wa Ukraine. Wani samamai da sojin Isra'ila suka gudanar da ya kaikaici mayaƙan Hamas ya tilasta rufe wani babban asibiti a arewacin Gaza, ya kuma kai ga tsare daraktan asibitin, cewar jami'an hukumar lafiya ta duniya da na lafiya a yankin a ranar Asabar. Jami'an lafiya na yankin Falasɗinu sun ce harin da aka kaiwa asibitin Kamal Adwan ya tsaye da komai cak, lamarin da ya kara haifar da tsananin halin ayyukan jin kai a Gaza. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta faɗa cikin dare ta kafar sadarwa X kan hare-haren da Isra'ilan ta kai da sanyin safiya kan asibitin na Kamal Adwan cewa ya jefa asibitin guda ɗaya tilo babba wajen samun magani a arewacin Gaza cikin garari. Rahotanni da aka fita a farko-farko sun nuna cewa an ƙone mahimman ɓangarori na asibitin ka kuma lalata su a yayin samaman. Hukumar ta WHO ta ce har yanzu akwai ma'aikatan lafiya su 60 da marasa lafiya su 25 da ke cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai a cikin asibiti, da ya haɗa da waɗanda aka sanya wa na'urar tallafawa numfashi. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar, amma bari mu fara da wannan rahoto daga Najeriya.
Al'ummomin da ke zaune kan iyakokin Najeriya da Jamhuriyar Nijar sun ce ba su taɓa ganin wani jami'in sojin farar fata ba a yankunan su ya lokacin da suka kwashe suna fama da matsalar ayyukan 'yan ta'addan Lakurawa. Wannan na zuwa ne lokacin da ake ci gaba da kace na ce kan kalaman da shugaban gwamnatin soji a Nijar ya yi akan shirin Najeriya na samar da sansanin sojin Faransa a Najeriya, zargin da hukumomin ƙasar suka musanta. Daga Sokoto ga rahoton da Muhammad Nasir ya aiko mana.
To al'ummomi da ke zaune kan iyakokin ƙasashen biyu wataƙila su ne kan iya kasancewa na farko da za su iya ganin waɗannan sojojin idan sun shigo Najeriya. Kuma kan haka ne na ziyarci wasu yankunan da ke iyakar ƙasashen biyu ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya domin jin ta bakin mazauna wuraren.
Sunana Abdullahi Adamu. Abubuwan da sauƙi, don gaskiya an yi lokacin da gaba ɗaya nan wala baka iskan ma kowa gaskiya. Amma yanzu kaga gaskiya abubuwa da dama dama gaskiya, alhamdulillah. An ce akwai sojoji na Faransa, amma dai gaskiya ba mu gansu ba, amma sojoji namu sati 2 da sun kauce ma mun gansu hannan gaskiya, motoci da yawa sun zo. Akwai wani ƙauye ce ne da aka ce ma Alkasun, sun je wajen sun yi operation.
Adamu Umaru Jima Jimin Gaya.
Nan ina na muke?
Na ruwa muke. Eh to, kamar can yankin mu lalle ba Turawa ne ba, kamar dai suna tawa kamar yan bindiga suna shiga cikin daji ne, amma lalle mu suna ba su bi dai, suna bi cikin daji ne.
Ba ku ga sojoji farare ba?
A ba mu gansu ba gaskiya, mu dai can wajen mu ba su zagaya can dai, lalle ko da suna shiga dai mu ba mu gansu ba.
Har ma waɗanda ke yawon kasuwanci daga Nijar suna shigowa Najeriya sun ce ba su saba ganin wani abu mai kama da sojoji fararen fata ba tun daga cikin Nijar har zuwa Najeriya.
Sarkin watanku da Laboda, Niger, yankin Konni. Awo, Laboda ga ta nan bayan duwatsun ga.
Kuna ganin ma'aikata waɗanda irin farare waɗanda wasu ƙasashe ba 'yan Najeriya ba tsakanin Nijar zuwa nan?
A ni Allah bai gwada min su ba.
Akwai wanda ka ji ya ce ya taɓa ganin su?
Ban taba gani ba, wani bai ce min ya gani ba. Zan ƙarya.
To sai dai a cewar wasu, matsalar ɗan ta'addar Lakurawa har yanzu bata kawo ba.
Sunana Kabiru Muhammad Ruwa Wuri. Don ko jiya da yamma, misalin ƙarfe 6 na yamma, wa'yansu sun biyo mu muna nan gona, sun ka wuce da su biyu da mashin da bindigoginsu, sun kai nan yamma wajen ba gida. To wannan kalubalen muna fuskantar shi gaskiya.
Shugabannin al'ummomin sun ce dangantakar mutanen ƙasashen biyu kyakkyawa ce, kuma wannan batun ba zai sauya ta ba domin 'yan uwan juna ne.
Sunana Aminu Ali Ibrahim, Sarkin Mamballe, Gudu Local Government, Sokoto State. Dangantakar mu da Jamhuriyar Nijar an tashi tun daga uwaye daga kakanni da uwaye. Akwai hulɗa ta auratayya, akwai hulɗa kuma ta kasuwanci, akwai hulɗa kuma ta ɓangaren kiwo da mun ka isku har yanzu abubuwan suna na ana yi.
Duba da cewa wanzuwar 'yan ta'addar Lakurawa a cikin yankunan da ke iyakan Najeriya da Jamhuriyar Nijar kan iya saka ayar tambaya akan yiwuwar hannun ƙasashen ƙetare wajen tayar da zaune tsaye a Najeriya, kamar yadda shugaban gwamnatin soji ta Nijar ya furta, ya sa na tambayi wani ƙwararre mai bibiyar lamuran rashin tsaro a yankin Afirka ta Yamma, Dr. Murtala Ahmad Rufa'i na sashen nazarin tarihi da harkokin ƙasashen waje a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, ko wannan batun na Lakurawa na iya gaskanta wannan hasashe.
Lakurawa sun shekara suna cikin shekara su ta 8 a wayannan wurare. Sa'an nan kada mu manta, ba a wannan wurare kaɗai suke ba. Idan yanzu misali a ce Lakurawa sun zo sun zauna a kan iyakokinmu saboda a yaƙi Nijar, inda suke a Benin mi za a iya cewa? Ba ma Lakurawan ba, akwai wasu ƙungiyoyi na ta'adda waɗanda ke a wurare da yawa. Kuma alhamdulillahi, a kwana-kwanan nan mun ga yadda gwamnatocin Najeriya da jami'an tsaro suka ɗauki wannan matsala na Lakurawa ba da wasa ba. Kaga idan a ce lallai Najeriya haɗa kai ta yi da Faransa saboda a kawo su a yaƙi Nijar, ban ga abun da zai kai ga sojan Najeriya je faɗa da Lakurawa ba.
Duk da waɗannan kalaman da martani da wasu mutane ke mayarwa, mahukunta Najeriya na ci gaba da ƙoƙarin fatattakar 'yan ta'addan Lakurawa, kamar yadda na shaidi girki jami'an soji a yankin Gudu, inda nan ne ake jin cewa nan cibiyar Lakurawa take a Najeriya, da kuma yadda sojojin sama da na ƙasa ke kai musu hare-hare a iyakokin ƙasashen. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Shugaban Rasha Vladimir Putin ya nemi gafarar takwaransa na Azerbaijan kan abin da ya kira abin kaico da ya faru biyu bayan faduwar wani jirgin Azerbaijan a Kazakhstan da ya yi sanadiyar salwantar rayukan mutane 38. Kremlin ta faɗa cikin wata sanarwa cewa makaman tsaron sararin samaniya na barin wuta ne a kusa da Grozny, babban birnin Chechnya, sakamakon wani harin jirgin sama mara matukin Ukraine lokacin da jirgin ke ƙoƙarin sauka. Jirgin ya tsaya daidai lokacin da dakarun tsaron saman Rasha suke harbo jirgin saman na mara matuki na Ukraine. Fadar Kremlin ta bayyana neman gafara daga shugaba Putin zuwa ga shugaban Azerbaijan Ilham Aliyev, ganin cewa lamarin ya faru ne a harabar sararin saman Rasha. Jirgin saman da ya taso ne daga Baku, babban birnin Azerbaijan, zuwa Grozny a lokacin da ya soya akala zuwa Kazakhstan, ya rikito a lokacin da yake ƙoƙarin daidaita sauka a ƙasa. Mutane 29 sun tsallake rijiya da baya inda suka tsira da ransu. Shugaban Belarus Alexander Lukashenko ya yi afuwa ga mutane sama da 20 da masu fafutukan kare haƙƙin bil'adama suka bayyana da bursunonin siyasa, cewar wata sanarwa da aka wallafa a shafin sadarwar shugaban ƙasa a ranar Asabar. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da shugaban ke ganiyar gasa wa jama'a gujiya a hannu a shirye-shiryen zaɓen raba gaddama na shugaban ƙasa da ke tafe a wata mai zuwa da ka iya tsawaita mulkin Lukashenko na tsawon gwamman shekaru. Jami'an Belarus dai ba su bayyana sunayen waɗanda aka yi wa afuwan ba, to amma sanarwar da aka wallafa a shafin sadarwar shugaban ƙasar ta ce dukkan waɗanda aka sakan mutane ne da suka aikata manyan laifuffuka. Sanarwar ta ƙara da cewa rukunin waɗanda aka sakin sun haɗa da mata su 11, sannan akwai wasu su 14 daga cikin waɗanda aka yi wa afuwar da ke fama da cututtuka masu tsanani.
To a gaida Hauwa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To a jamhuriyar Nijar an kammala karo na 45 na kokawar gargajiya ta bana a garin Dosso. Wasan da ya samu halartar shugabannin gwamnatin Nijar, Mali da Burkina Faso, inda Abba Ibrahim na babban birnin Yamai ya karɓe takobin gasar daga hannun sarkin 'yan kokawa Abdu Kadiri mai lakanin Issaka Issaka na Doso, wanda ya lashe takobin a can baya har sau shida, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Haruna Mamman Bako ya aiko mana.
Irin yadda ta kaya kenan a wannan Lahadin a garin Dosso a hilin kokowa Salma ɗan rani na wannan jihar, tsakanin Abba Ibrahim na babban birnin Yammai da Kadiri Abdu na Doso, kuma sarkin 'yan kokowa na ƙasa da yake lashe takobin kokora har so shidda a can baya. Abba Ibrahim ya yi wannan galabar ne gaban firaministan jamhuriyar Nijar da takwarorinsa na Mali da Burkina Faso da jikadodin ƙasashen waje da dama da ke ƙasar ta Nijar da ma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da gwamnonin ƙasar da sarakunan gargajiya da dukkan membobin gwamnatin ƙasar. Na tambaye Umaru na Mai Saje, memba ƙungiyar kokowar gargajiya ta Birnin Konni, ko yaya suka ji da wannan kayan da sarkin 'yan kokowa Abdulkadir ya sha, kuma yaya mutanen Doso za su ji da wannan kasancewa sun yi alwashin riƙe takobin su a gida.
Ya san Abba, Abba ya san shi. Ba wai yau ko farko ta ba sun kawo da Abba. Ya saba yi da Abba, amma ya ka da shekarar da ka da Abba ƙarshe ba ta an kai cikin ƙarfi final la sun ka gamu da Abba, ba cikin irin ga takwan ba.
To ya kake ganin Doso za ta shirin kwana a yau?
Doso sai ta kwanwa da kowa ya kwan su wa'anda lokacin da ya yi cin takobi su mutane a son kwayan kasa na kamar su sai su yi hankuri, kuma ai Allah na ba da mai lokacin da ya samu sa'a, Allah na ya ba sa'a.
Sai dai a cewar Musa Karhe, shugaban club zaɓe sonka na nahiyar Afirka kuma tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar kokowar gargajiya na jihar Tawa, wannan karo dole ne su yi murna saboda an daɗe ana cewa babu maza 'yan kokowa a ƙasar, kamin ya yi tsokaci game da halartar magabatan ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso a wannan garin na Doso.
Dole ne yau in yi murna da an ce babu maza, sai zan yi Allah ya kawo ɗan Nijar cikin ƙasa ya amshi takobi ya mai da shi mai. Kina alhamdulillah. Kuma Haruna, in ka gane, yau karo 45 an kai ba a taɓa kokowa mai tarihi ba irin wagga. Domin abin da ya ni ce ma haka, kaga Prime Minister na Mali ya zo, Prime Minister na Burkina ya zo, dan ku kenan ga Prime Na Nijar na Yamai. Kokowa wannan kuma magabata na sun ɗauka mu kokowa mataki, kuma sun ba kokowa ƙarhi, kuma sun ba ta kuɗi.
An dai kammala kokowar ta bana inda zakaran cewa da Abba Ibrahim na birnin Yamai ya sha kyaututtuka da ruwan kuɗi, yayin da mutanen Doso suka koma gida cikin zulumin wannan kayan da zakaran su Issaka Issaka Abdulkadir ya sha garinsa. Amma daga bisani ministan wasanni da matasa na ƙasar ya yi bayanin cewa karo na baɗi kuma na 46 na.